Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Maryam Muhammad Bawa ce daga MMB Hausa. Kamar yadda kuka sani, ana nan ana bukukuwa ne na sallah. Muna cikin gidan haska wasan kwaikwayo, wato Snap Cinema kenan, da ke nan cikin birnin Accra, inda a yau ɗin nan za a saki wannan fim din da aka daɗe ana jira mai suna Insha Allah. Kuma gashi gabaki ɗayan mu mun yi kwalliya, mun yi kyau, masha Allah. Dama da yake mun daɗe mu 'yan tone-tone ne, 'yan ganin kwakwaf ne, to mun zo mu gani wannan lokacin daraktan wannan shahararren fim ɗin mai suna Kobirana ya yi ƙoƙari a wannan fim ɗin nasa ko bai yi ba, ya fito da matsalolin da muke fama da shi a cikin zangonninmu ko bai yi ba. Shi yasa mu muka zo mu gani. Kuma dama kun san cewa ta idanuwanmu kuke ganin abin da ke faruwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma ba lallai ba ne ku sake gani na ba, sai dai za ku ji ni yayin da zan ba ku labarin abin da ya wakana a wannan wuri.
Billo ko an ji sunanmu, mun billo ko an ji sunanmu. Haba dai, haba dai, haba, ku kakkauce, ni ba gan ku ba, ba ruwa, ba ruwa na da shaninku. Ba laifina ba ne, lamarina na daidaita. Shi ke tare da ni, ke rufa mini baya. Kuka ce na wani bai kyau, kuka ce na wani bai kyau. Come the sound, come the sound. Ku tashi mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, ku tashi mu je, ku tashi mu nuna soyayya.
Da na ce ba lallai ku sake gani na ba, amma kuma da na duba, na waiwaya, na haska, na waigo, na waiga, na ga manya-manyan mutane gabaki ɗaya, kamar yadda na faɗa, an yi masha Allah, an yi shiga mai kyau, an na ce a'a, ya kamata in tsaya nan tattauna da su, saboda su ma nishaɗin da ya kawo mu shi ya kawo su. Barkanki da wannan lokaci.
Barka ka dai, malama.
To, za mu so ki gabatar mana da kanki saboda masu kallon mu su fahimci ko ke wace ce.
Sunana Hawawu Abdulkarim Yankwaniya, ni 'yar jarida ce.
Babban 'yar jarida, birni da ƙauye da ƙetare, saboda wannan ba inda ba a santa ba. To, yau na ga gabaki ɗaya kuna ɗaya daga cikin waɗanda a kodayaushe kuna busy, aiki nan, aiki can, aiki nan, aiki can, amma kika ajiye waɗannan ayyukan gabaki ɗaya kika zo nan. Me ya kawo ki wurin nan a yau ɗin?
Kin san idan ana maganan al'adar Bahaushe ko kuma al'adar Hausa, wani abu ne da ya kamata mu da muke aiki da harshen Hausa, inda Hausa ya kai mu ya kai, ya kamata a ce mu ma duk inda muka ga ana amfani da harshen Hausa mu zo mu ba da gudunmuwanmu. Kuma sai ya dace a ce muna cikin wato wasa-wasan sallah, biki-bikin sallah da ake yi, sai wannan kuma ya faɗo a daidai lokaci. To, lokaci ne ya kamata mu zo mu nishaɗantar da kanmu, mu taimaka kuma a nishaɗantar da al'ummar musulmai, saboda duk wani abin da ya ƙunshi wannan abin da za a yi, wasan kwaikwayon nan da za a nuna a yau ɗin nan, ya ƙunshi ne da harshen Hausa, kuma ya ƙunshi kalma na Larabci insha Allah. Wannan kalman ya nuna cewa duk inda wannan fina-finai fim ɗin ya shiga, alama ne da ke nuna na musulmai ne. Kin ga wannan abu ne da ya kamata kowane musulmi ya yi maraba da wannan alamar.
To ba wannan ba ne a fim, za mu iya cewa fim ba na farko da wannan darekta kuma mawaƙi kuma da shi komai ma yi yake. Ba wannan shine, wannan ba shine na farko ba da ya taɓa yi, amma me kike gani game da wannan, me kike tunanin zaki iya gani a cikin wannan fim ɗin na yau?
Ni abin da nake tunanin zan gani shine a bayyana mini al'ada na na Hausa, sannan kuma a bayyana min abin da ya danganci, wato zai kare addinin Islam.
To kina gani kenan insha Allah za mu je mu kalli Insha Allah, mu ji daɗin Insha Allah.
Kwarai da gaske, insha Allah.
To muna godiya.
Na Abdulhalim Musa Naira.
Abdulhalim Musa Naira. Naira.
Gaskiya ne.
To hakan ma yana da kyau. Me ya kawo ka wurin nan yau?
Oh, na zo na kalli wannan shirin da ake yi Insha Allah. To, saboda daga sunan shi, shi yasa muka so mu kalli me ke cikin movie din.
Abin da nake son gane, sunan wannan fim ɗin Insha Allah shi ya kawo ka nan, ko kuma kana so ka zo ne ka tabbatar da cewa an yi abubuwan Insha Allah a ciki?
Eh, duka biyu, duka biyu, saboda sunan movie din kuma saboda yana son na ga abin da aka yi a cikin fim din.
Amma ya ka ji da aka ce maka ga wani fim nan za a fara nunawa a sinima mai suna Insha Allah, a matsayinka na musulmi kuma a matsayinka na wanda ya fito daga zango?
Matukar gaskiya na ji daɗi sosai, na yi farin ciki saboda wani kamar development ne haka a cikin al'ummarmu na musulmi da cikin zango gaba ɗaya. Shi yasa.
Me kake tunani za ka iya samu a cikin fim ɗin nan?
Eh, zan ga kyakkyawan mu'amala ta tamu Hausawa da musulmai gaba ɗaya, da abubuwa dai da yawa da musulunci ya ke kwaɗaitar da mutane da yawa. Shine.
Wannan fim ɗin, darektan ka san shi?
A, ban san shi ba, amma ina
Ka taɓa kallon wasu fina-finai nasa?
A, amma ina Wannan ne na farko.
Wannan ne na farko. To kana nufin kenan za mu iya mai maka fatan cewa kada ka je ka kalli abin da zai bata maka rai.
A, insha Allah ma ba zan kalla ba.
Insha Allah, insha Allah ba zai bata maka rai ba.
Insha Allah.
To amma za mu so mu san da suwa ka zo yau ɗin nan, kai kaɗai ka zo?
A, na zo da matana da ƙawarta.
Duba da cewa wannan lokacin sallah ne muke ciki har yanzu, da akwai waɗanda za ka miƙa wa gaisuwa na sallah?
Eh, akwai, musamman masarautar Hausawan Ankara gaba ɗaya da sarkin samari da Alhaji Rabi Maude ɗan masanin Ankara da Alhaji Salisu Maude sarkin samarin Ankara da duka al'ummar musulmi gaba ɗaya, ina musu barka da sallah.
Baka ce da ni Maryam Bawa ba.
Oh, ai ke already mun yi barka da sallah, amma da ke ma Hajiya Maryam Bawa. Eh, mai kamfanin turare gaba ɗaya kakaf kaf kaf.
Shikenan an gama, ka yi min free advert kenan, ka yi min talla kenan a taƙaice.
Eh, to shikenan, ai abu ne mai kyau, turaren ma da na sa kike sayan ma.
Kun cewa ku ne kuka haɗa mana wannan fim ɗin da za mu zo mu kalla.
Eh, na'am, na'am, na'am.
To me za ka iya gaya mana game da fim ɗin nan, saboda mun san ka san komai. So za ka gaya mana kaɗan, wani ɗan satan ansa kaɗan, na san masu kallon mu masu so haka, kaɗan daga cikin abin da za mu samu a fim.
To, film nan is all about yan uwaye mu maza who are desperate su samu kuɗi. So
Da jikinsu yake rawa, suna so su samu kuɗi da gaggawa.
Yeah, exactly. So sun te zuwa ga wurin magani. Isa magani kuma ba su condition. Isa kin na da ka feel ka abide by condition na ka mutu. So, and it's also an educative film da ke gwada batun drug abuse, kannin mu maza da mata na suke use drug and the consequences.
Idan na fahimce ka, wato wannan fim ɗin za mu kalla ya yi magana ne akan waɗanda suke so su yi arziki da gaggawa, sannan kuma waɗanda suke shan ƙwaya. Ka ce ba ƙaramin abu za mu gani ba ke.
Exactly.
Shi yasa na ga kana zaune kana kallon mu irin ba ku san komai ba tukunna. To amma kuma ba mu sani ba. Wannan shine fim na farko da wannan daraktan ya taɓa haɗawa wanda ya fi kyau, ko kuma a'a, akwai fina-finansa da suka fi wannan kyau?
Eh, akwai su daban-daban. Akwai su suka fi wannan kyau.
Suka fi wannan
Wannan kuma fi su duka, duka dai na da kyau. Domin mu doki wani ce wannan da kyau fi don duka wurin mu yake fito.
Ah, tsaya, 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 tsaya. Yanda na ga kin tsaya ɗin nan sai wani ɗaukan ki hoto ake yi, na ce a'a, ba zan bar ki ki wuce ba sai na zo na tattauna tare da ke, na tattauna da ke. Me kawo ki wurin nan yau? Kafin ki magana, wannan rigar taki daga ina aka kawo miki ita?
Yi hankuri, na saye shi wajen Regans. Eh, wajen Regans na saye shi.
Cikin sallan gado na sai.
A wace unguwa kenan take?
Rigans na Pokuase, amma wanga ta saye shi ne daga outside Egypt.
Kayan nan sun haɗu. Shigan yayi, wanka ya bi jiki, in ji Gwanja. To za mu so mu ji sunanki.
Sunana Faiza Abdulaziz.
Hajiya Faiza Abdulaziz, me ya kawo ki wurin nan yau?
To, maraicen ga dai kuka gani, kun san muna cikin cin sallah. Yau kuwa ne babban rana, ana gwada wani movie. To, shi na ce bari in take opportunity ga. To, don I'm not fan of that movie thing da su kaya kaya, to na dan biyo abiyoyi na mu zo mu duba. This is the first time da dan zo in duba wani abu
haka. Kalli camera, kalli camera. Ya sunan movie?
Masha Allah. Ko?
Insha Allah.
Insha Allah.
Na yadda, na yadda baki san komai game da movie ba, ke dai kin zo ki Shi yasa na ce ki kalli camera tukunna, sai ki gaya mana sunan movie din.
Na dai zo dai ne. Sunan movie na Insha Allah.
To, kina gani kaman wannan movie din zai yi daɗi?
Ina wish, I wish, don yanda nike tattalin movie na, Allah ya sa yanda na picture movie nan zan gan shi a kaɗan.
Kin san kowa a cikin movie din? Kin ga wani da kika sani ko cikin jaruman?
Wanda na sani Kofi Adjorlolo, da shi kawai na sani for now. Sauran nan dai ban san su haka nan ba. Because I'm not fan of movie thing da su kaya kaya ne, shi yasa so far shi kawai na sani, Kofi Adjorlolo na sani.
To amma kuma kina gani kaman wannan movie din ba zai disappointing ki ba?
To, ban dai rokan addu'a ya disappoint na, don su da kansu ba su so su disappoint mu. Shi yasa muna hope for the best. Su yi iyakacin karfin su. Ya so mu ma mu ji daɗi, hankalin mu ya kwanta.
To yana da kyau. Wa da wa kike da gaisuwa da zaki miƙa?
Oh, ina gaishe sweetheart na Awal. Na gode mai da yau albarkacin shi. Nike look so, na gode mai, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amma tsaya, shi da kanshi ya ce miki kina look so, ko kuma ke ce kika ga cewa kina looking so?
Shi da kanshi, wannan look, tukuna na fito.
To, dan sake nuna mana rigan nan sosai mu gani. Kin bari na manta cewa Hausa ya kamata in yi. Saboda ina ganin yadda kika yi kyau, kika yi a can, a can ɗin kika, kamar ma fa kin ɗan fi ni kyau. Ya ake ciki ne? Me ya ake ciki ne?
Yau muna cikin cin sallah, isa ba mu kare cin sallah.
Allah, ba ni biyar tukunna kafin, ba ni biyar. Oh, to gashi nan a daidai wannan lokaci ke ma kin zo kallon wannan fim ɗin, sabon fim ɗin nan mai suna Insha Allah. Kuma na ga kin yi shiga mai kyau, masha Allah. Shi yasa da farko za mu so mu ji sunanki.
Sunana Mardiya.
Hajiya Mardiya wa?
Yusuf.
Hajiya Mardiya Yusuf. Me yasa kika yi tattaki tun daga gida kika zo kallon wannan fim ɗin?
I think I came with two reasons, or should I say three? One is, you know, because of the title. I mean, inshallah, if God wills. Don mun kare azumi kenan, so whatever that we are willing, we are hoping and praying kamar Allah mai iya tabbata mana. And then secondly, I mean, Kobi Rana, everybody knows about Kobi Rana. Everybody saw what he did with My Name is Ramadan. So it's like I'm kind of anticipating to see abin da za su cire. And thirdly, I think I'm here because of one cast person da ya cast ciki, sunan shi Rabi Hussein. Isa saboda shi na zo. So I'm hoping to see, I'm hoping to be thrilled, to be blown away.
So in kika blown away, me kenan zai same ki aka gama fim ɗin? Saboda ban gane blown away ba. To muna godiya sosai, muna godiya. Amma ba mu sani ba, kina da wani gaisuwa da zaki yi zuwa ga wani ko wata?
All right, all right. I just want to give a shout out to my loved ones, my family, my friends, and someone so special, which I can't mention a name, but he knows himself. I give shout out to everyone. I love you all.
African ladies. African ladies. He knows himself. She's taking it worldwide, like he knows himself. All right, thank you so much. Mun gode.
I stand for peace.
Give me Ɗan masanin Hausawan Ankara.
Sannan kuma ai ba za ka tsaya a nan ba, mun san ko kai wane ne.
Ni dai matashi ne dai da nake, you know, cikin zango, muna aiki da matasa.
To masha Allah, wannan ma yayi mana. To me ya kawo mu wannan wuri yau ɗin nan?
Gaskiya an yi mini gayyata ne in zo in kalli shi wannan movie, Insha Allah. Shi na ce to, shi na kawo mai ɗakina muka zo muka duba. Gaskiya kuwa mun ji daɗi sosai.
Kafin ka shiga, me kai tunani game da wannan fim ɗin?
Abin da ma ya sa na zo na duba shine na san an ɗauki shi filmin daga Nima, kuma na san cewa zai gwada waɗansu abubuwa da ke tafiya a cikin zangonninmu da kuma kan da ake maganta su. Shi na ce to bari na zo na duba, insha Allah na samu wani maybe one or two lessons ciki, insha Allah.
To yanzu bayan ka riga da ka kalli Insha Allah, me da me ka samu daga cikinsa?
Shine lalle kuwa akwai matsaloli da yawa a cikin zangonnai. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata matasa su kula da. An kawo sha'anin betting, sha'anin drug abuse, shaye-shaye na ƙwaya, an kawo sha'anin rashin aiki da kuma hankuri na neman arziki kuma tattalin arziki da abin da dai da cutan da dai iya jawo ma in baka samu wannan haƙuri ba. Insha Allah, mun ɗauki wannan lesson, mun sake kaiwa a cikin zangonninmu, mu sake ilmantar da matasa game da wayannan illoli da kan da za mu magance su.
To wani sako kake da shi ga babban daraktan da ya haɗa wannan fim ɗin?
Sai ce lalle kuwa Kobi Rana mun san shi ya daɗe, amma yanzu ya shigo a cikin zango. Zango na karɓan kowa. Mun gode kuma da waye wanda ya mana game da wayannan matsaloli da ke a cikin zango, amma ya kuma ƙaro waɗansu other films da zai kawo positive sides of zango, insha Allah kuma mun goyi bayan shi, mun kuma taimake shi.
To muna godiya, ba mu sani ba ko kana da wani sako ga mutane ko gaisuwa ta musamman.
Sallah, barka da sallah ma kowa, Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu sabon shekara.
Amin ya Allah, muna godiya sosai Ɗan Masani.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum mai martaba Yarima. Mun shiga mun je mun kalli wannan sabon fim ɗin na Kobirana. Kafin ka shiga, me kai tunani game da wannan fim ɗin? Expectation ɗinka nake nufi.
Ok, kamin shigo, kamar yadda na ce, Kobirana diyana ne zan ce. Ko ba gane ba? Kamar yadda ya zo ya introduce na kan stage, ni na bari ya soma wannan dan film, sabidiyana ne ya soma wannan abubuwa. Kuma na san shi, na san aikin da zai yi, kuma na san movie zai yi kyau, kuma insha Allah mun duba movie, movie is very nice movie.
Amma me za ka iya cewa bayan ka shiga yanzu ka je ka ga movie ɗin daga farkonsa har ƙarshe? Tausayi ka ji, murna ka yi, ko kuma gabaki ɗaya dai yanayin da dai ka ji muke son mu ji?
Ok, haka nan ne. Na farko da na shigo, na ga ya put up a lot of entertainment out there, which is very nice. Ya incite audience, sun ji daɗi sosai. Sannan movie nan kuma wa'azi ne gare da mu duka. In ka ga wani ya samu, kar ka yi ja ido, ka zama mai ƙoƙari. Ko saida albasa ne ka sayar, sana'a ne, za ka samu naka. Kar ka yadda ka shiga wurin wani malam mai boka ko wani mai turu, ka ce wai kana son ka samu kuɗi ba da wani wahala ba. To, wa'azin da ya yi muna kenan, ba kyau. Movie kenan.
Wato yanayin da na ga shi kanshi daraktan wannan wato fim ɗin, wato Kobirana kenan, yanda na ga yana ta tattalin ka, ya nuna cewa ba ƙaramin goyon baya ka bashi ba. Muna so mu ji wani irin rawan gani ka taka a fitar da wannan fim ɗin.
Haka nan ne. Farkon da na niyan zan yi movie for the first time, that was long time ago. Wani introduce na da shi, wai akwai wani yaro da yake ta yawo, yake so ya produce movie, kowa na koransa. Da na fira da shi sau guda, abin da ya faɗi min ne kamar yi hankuri, saboda Allah ya zana script, amma in trying shi, bai caji na ko dala. Shi dai yana son in ga aikin shi, shi na zo.
Kuma ya san da nake ban wasa da aiki. I'm a very businessman. Muna nan tare kan set, ni da shi. Mu zan ce mun bari lara actors ko lara celebrities su yi suna yau, sun zama yan kudi yau, saboda dan movies da muka yi daga baya baya. Yana da serious kan aikin shi, ya zana maka movie, ya direct, ya kuma shiga cikin movie ya act, which is very good. And I know him, I know what he can do, trust me. He's a very good, very good, very good personality. Shi yasa Kobe bai fail, never fail.
Wannan rawan ganin da ka riga da ka taka, wannan abin da kai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ka saba yi wa waɗanda suka taso suke da ƙwazo a cikin zangonnin mu, ko kuma shine na farko?
Haka nan ne. Yarantaka na mu yi wasanni makaranta da dama, ko ba gane ba. Sometimes ko me za ka yi, shi yasa yara ya kamata a yi ta koya musu either sports, entertainment, whatever it is. Kaga yaro ya girma ya tashi da shi. Ka gane ko? Da na je kasa America, na ga an soma movie Africa na tashi, na ce to bari in zo invest cikin movie Africa. Na same shi, insha Allah kuma sunanmu ya je nisa sosai. Da ma other artists kamar su Jackie Appiah, su Yvonne Nelson suka zo, da su zo sun gani nan da kin gani za su goya ni ma, ba shi na yi magana ba, seriously, because sun sa abin da kokari da na yi musu. Yes.
To wani sako kake da shi na ƙarshe da zaka bayar?
Sakon nan dai ne dai mu yi ta patronize African movie a lot. Kin gane ko? So that the more people patronize, the more da mu samu karfin produce more movies. Kin gane ko? Amma abin mu, abin gida, in ba duba ko aka duba an criticize, kin ga an fara jan baya. Kin gane ko? Kin ga mun shiga bashi, kowa ya fara gudu. Mu patronize abin mu. Insha Allah komai ya yi kyau.
To bayin Allah, mun riga da mun gaya muku cewa dama wannan fim ɗin da aka saki yau ba fim ne da za ku yi wasa da shi ba. To mu dai mun riga da mun zo mun cika wa cikinmu abinci kenan zan ce, kuma mun cika wa idonmu kallo a wannan fim ɗin da muka zo muka kalla a yau. Shi yasa idan baka so ya zamanto an baka a baya, ka je dukkanin inda ka san zaka iya samun wannan fim ɗin na Kobirana, ka yi downloading ka kalla, ko kuma me, ka bi dukkanin gidajen kallo da suke ƙasar nan, ka je ka samu wannan fim ɗin ka kalla. Maryam Muhammad Bawa a koda yaushe tana tare da ku, saboda mu 'yan ganin kwakwaf ne, kuma muna so a koda yaushe kuma mu rika kawo muku kwakwaf kuna kallo. Hey Charlie, zo mu tafi gida mana, ai an gaji ai. Ko ya ka ce?